Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Yau za mu gabatar da jahilcin ɗaya daga cikin malaman Alkanawi, ma'ana wani jahilin yaro da ake kira Bashir Argungu, wanda ya ɗauki wannan littafi na Sheikh Abubakar Maɗatai. Wai ya zo yana so ya nuna ma duniya cewa Sheikh Abubakar Maɗatai ya rubuta littafin nan ba akan ƙa'ida ba. Sunan littafin ma akwai kuskure a ciki, sai gashi ashe shi ke ɗauke da kuskure da jahilci da rashin sani. To zan sanya muku abin da shi wannan jahilin yaro malamin Alkanawi Bashir Argungu ya rubuta, ya faɗa a cikin wannan bidiyo. Daga nan sai kuma in nuna mai jahilcin shi, domin ni zan yi mai li'irabin ita kanta wannan jumla: awasimul ummatil muhammadiyyati min alqawasimil wahabiyyati almusamma aqda'ul wahabiyyati fi haqqillahi wa haqqi rasulihi. Zan mai li'irabi mu tabbatar mai da shi ne jahili, kuma wanda ya wallafa wannan littafi bai yi shi da jahilci ba, ya yi shi da ilimi kuma akan ilimi, kuma abubuwan da suke cikin littafin ko kuma unwanin littafin kan shi bai sauka akan doro na ilimi ba, wallahi bai sauka akan doro na larabci ba, na ƙa'ida na nahau da ƙa'ida na arabiya. A hasali ma shi wannan yaron Bashir Argungu shine kasir gumin jahili, wanda abin da zai baka mamaki, gashi asalin shi dan gidan ɗariƙa ne, baban shi ɗan ɗariƙa ne. Mahaifin wannan Bashir Argungu, wallahi baban shi Batijjani ne, kuma ya yi karatu ne na zaure ɗan kaɗan a wurin malaman ɗariƙa. Malaman shi wanda suka fi shahara, wanda ya samu ɗan abin da ya samu na ilimi, ɗan ɗariƙa ne. Karatun zaure ya yi a nan gidansu. Baban shi Batijjani ne, muƙaddami ne na ɗariƙa. Gashi ya zo yana tsine baban nashi. Kamar yadda jiya na muku bayani, kakisu gidansu gidan ƙadirawa ne, shi kaɗai ne ba wahabi kakisu malamin Alkanawi. To shi ma wannan wallahi baban shi Batijjani ne, kuma karatu ya yi a wurin Tijjanawa ya karatu, sai gashi yanzu ya zo ya zama ɗalibin wahabiyawa, shi Bashir Argungu. Sannan kuma ɗaya daga cikin malamin shi shine Gero Argungu. Gero Argungu ya koyar da shi, sai kuma ɗan karatu da yake na ɗan nizami, wanda shi ma larabcin bai iya ba. Shi Bashir Argungu bai iya larabci ba, wai shi yake ma wani gyaran larabci. In ba ku manta ba, akwai wani lokaci da ya taɓa kira na a waya, kuma zan sanya muku ku ji, yana kira na sai ya fara min larabci, wanda na yi rikodin ɗin abin nasa a social media, kuma jama'a sun bambance tsakanin ni da shi waye fi ƙwarewa a larabci, waye ta kwaɓa a larabci. Jama'a ku yi shaida, kuma kun yi shaida, mun taɓa tattaunawa, ya taɓa kira na kawai ya fara min larabci. A cikin larabcin kurakurai, ga rashin ƙwarewa, ga rashin iyawa. Haka dai da na sa abin a social media bai yi mai daɗi ba, yana ta complain, ya aka yi mai kaza, ya aka yi mai haka, saboda ya tabbatar da jahilcin shi a cikin larabcin. To yanzu zan sanya muku ku ji yadda ya yi hawan ƙawara ga wannan littafi, sannan in biya mai karatu. Saƙo kai tsaye zuwa ga Bashir Argungu, ga mai ɓaro ta zai baka karatu a nahau. Mu alhamdulillahi warisna, mun gada kabiran an kabirin. Ba ta inda za ku layince mana duk abin da kuke ganin kun je kun ɗan shawo ɗan kaɗan, dama a gidan mu rijiyar take, kogin ma a gidan mu yake. Huwal kullu minhul kullu batanan wa zahiran fa bari siwahu malana fihi masharabu. Abin da kuke sha daman a gidan mu kuke sha. To saboda haka yanzu zan sanya muku ƴan uwa ku ji, daga nan insha Allahu rabbi sai mu ainihin yi mai raddi akan abin da yake faɗa na ƙarya. Saboda ku saurara ku ji.
Da 44. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ibadun da muka yi Allah ya amsa mana, safurai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta. Da yan uwa, wannan ba dogon karatu ba ne kamar yadda aka saba. Mun saba in muka zo muka zauna akan buɗe littattafai a binciko zantuka na shehunan ɗariƙa, a ainihin auna su da mahanga ta shari'a, a bayyanar da abin da yake na gaskiya ga al'umma. To yau saƙo ne zuwa ga wani bawan Allah da ake kira da Abubakar Matsatai, Zaune a cikin garin Kano, ɗaya ne daga cikin mabiya ɗariƙar Tijjaniya. A babu shakka wannan bawan Allah abin tausayi ne, domin dukkan mutumin da yake amfani da addini yana ƙarerai, yana tadilisi, yana yaudara da sunan samun mabiya ko samun abin duniya, wannan yaudara kansa yake yi. Idan
To ‘yan uwa, kamun mu wuce, zan rinƙa abin nukuɗa bayan nukuɗa ne. Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce wai sai da Abubakar Maɗatai yana amfani da jama'a, ya rinƙa yaudara, ya rinƙa ƙarya ko neman jama'a. To wannan daga ji ka san akwai hassada a ciki, bayan hassada kuma akwai son zuciya, bayan son zuciya kuma akwai manafunci. Duk inda ka ga wani bawahabi, to wallahi tallahi cikin zuciyar shi, yadda ka san manafuncin da ke cikin zuciyarsa Abdullahi bin Ubay bin Salul rasul munafiqina, daman shine kakansu. Abubakar Maɗatai bai ci ya fito yana neman wani abu a hannun kowa ba. Ban taɓa ji ba ya fito ya ce yana neman duniya ko yana neman wani ya taimaka mai da wani abu, wanda ku ko wahabiyawa an san ku ne iyayen gaba. Za kuna da gidan marayu, kuna da makaranta, maula dai ta ƙare a gare ku, amma saboda rashin adalci ku ji abin da wannan yaro yake faɗa. To saboda haka za mu magana nukuɗa bayan nukuɗa, insha Allah muna warwarewa. Wannan ya tabbatar da ƙarya ne. Malam Bakar Maɗatai bai fito neman komai a wurin kowa ba. Hasali shine sarkin yaƙin ba da kariya ga Sayyidina Rasulullahi na garin Kano. Allah ya saka mai da alkhairi. Na'am.
Jama'a, ba ku manta ba, za ku ga akwai wasu daga cikin wai yaransa, ba su zan yi magana a kansu ba, kama akwai wata shubuha wadda ta shafe shi, ta nake son in ɗan haska kuma daga ƙarshe a bada sako. Shine su wayannan yara a yadda suke ɗaukar wannan bawan Allah a matsayin mutum mai ilimi ko wani malami, sakamakon wasu abubuwa da suke gani sai suka ɗauka kamar wannan shine ilimi, shine karatu. Yake yaudarar su da wannan. Za suna ba shi martaba ta shehunta, ana ganin shi wani babban shehi, wai sakamakon ya rubuta wasu littattafai. To ka rubuta littafi ko ka rubuta littattafai, wannan baya tabbatar da cewa kai malami ne na hakika.
To, raddi zuwa ga shi wannan yaro Bashir Argungu, wanda idan da a za mu bi mustawa ne na ƙa'ida ko da karatu, di wallahi ba zan kula shi ba, domin ba tsarana ba ne. Kamar yadda kuka sani, mun girme shi a shekaru, sannan mun girme shi a karatu, mun riga shi fara karatu, sannan kuma in bacin abin da muke muna yi dan Allah ne, suna ɓatar da mutane, wallahi bai kamata ma mu sanya karatun shi muna nunawa a duniya ba, saboda mun fi shi shuhura, mun riga shi zuwa social media ma, ya sani yaushe Bashir ya fara hawa social media, kuma mun fi shi followers. To amma mu muna yin abin mu ne da tsarkin zuciya. Duk inda muka ga wani azzalumin ba wahabi yana nema ya hallakar da mutane, ko mun kankantan shi, wallahi ko yau ya fara hawa social media, mu ba za mu yi kyashin ɗauko shi ba wai tallata shi ba, a'a, mummunan aƙidar tashi da zai yi illa wa bayin Allah, masoyan Allah, muke nema mu ƙaryata. Amma in bacin haka, wallahi da irin su wa'innan ma ba za mu kula su ba, saboda ba tsaran su ba ne mu. Kamar yadda muka faɗa, mun riga shi fara karatu, sannan mun girme shi, sannan kuma mun fi shi shuhura, sannan kuma mun riga shi hawa social media. To kaga duk da wannan wata aƙida ce ta su suna ganin idan ka daɗe a social media ko ka samu fofula, ba za ka iya zama da wani ba don kar ka ainihin ɗaukaka shi, musamman ma Dr. Jaki Idi Dutsen Tanshi. Wannan ƙa'idar shi ce, sai ka ji yana cewa shi ba zai kula wani ba, in na kula shi ba na ɗaukaka shi. To ai ɗaukaka ta Allah ce, walillahi izzatu wa rasulihi wa lil mu'minina. Ɗaukaka da girma da buwaya ta Allah ce. To amma mu ni duk ƙarƙancin ba wahabi inda ya ce zai taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zai taɓa mutuncin ɗariƙa, to wallahi ni ba ruwana, ba shi zan gani ba, mummunan aƙidar tashi zan ɗauka in warware ma al'umma. Yayi magana akan Maɗatai wai mutane suna ganin kaman ko yana da ilimi. Ai su abubuwa guda biyu ba a ƙarye su. Ba a ƙaryan ilimi, ba a ƙaryan kuɗi. In kai ma za ka ji kunya. Malam Abubakar Maɗatai mun gani ko littafin Ashifa da yake koyarwa kawai ya isa a ce mai malami. A ce bai da wani majalisi da yake koyar da karatu sai littafin Ashifa. Kai ko Bashir Argungu, ina littafin da kasa kana koyar da al'umma? Shi ko shekara da shekaru in ka je sai ka ce Malam Abubakar Maɗatai ma mai Ashifa. Littafin Ashifa muna kallo har aka yi Ramadana har aka gama. Kamar mu har aka yi Ramadan har aka gama muna yin tafsiri na Alƙur'ani, in ka bibiya za ka gani a wannan tasha ta mai albarka. Amma kai ina wani mazauni na ilimi da ka tsaya kana koyar da al'umma? Sai dai raddi. Magana akan kuɗubi, magana akan wane, kaza kulo nan, kaza kulo nan. To saboda haka Malam Abubakar Maɗatai ko makaho ya shafa zai gane cewa wallahi Malam Abubakar Maɗatai malami ne. A cire ta'assubanci, a cire son zuciya. Wani zubin saɓani zai iya shiga ko ku tsakaninku Wahabiyawa, kwanaki tsakanin Idris da wannan yake da suna da Alkanawi sun saɓa saɓani, tsakanin Idris da Fantami sun samu saɓani, duk gashi nan tsakanin ku Wahabiyawa ma har yanzu ma a cikin akwai saɓanin. To za a iya samun wannan a cikin mu ma mu kanmu sufaye. Kwanaki an samu tsakanin shi kan shi Malam Bakar Maɗatai da Professor Ibrahim Makari, amma mun zama tsintsiya maɗaurin kiɗa. Ko ni an samu wannan tsakanina da shi Sheikh Malam Bakar Maɗatai lokacin da ya yi magana akan Professor Ibrahim Makari, kuma yanzu gashi mun zama tsintsiya. Wannan ana samu. Da ni a ƙa'ida ta mai ɓaro ta in kun lura da ni, ba na son daga ƙarami yana rena na babba. In dai na san gane wane ya fi ka, to ka girmama shi. Idan ko baka girmama shi ba, to zan iya bi ta kanka. Haka nake kowaye. Mun samu wannan a baya, bayan haka ta faru tsakanin Malam Bakar Maɗatai da Professor Ibrahim Makari, ni ma kaina na yi mai raddi, kamar yadda Mundiri Koza ya ba Abul Fatahi raddi. Duk ya faru, amma kuma bai nuna cewa ba ma tare. Ko shekaran jiya muna tare a Kano gabaki ɗayan mu, kasancewar wannan ɗan saɓani na cikin gida, Allah ya gaya mana walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida, sai ce wala yazalu da mukhtalifina illa man rahima rabbuka, sai ce walizalika khalaqahu. Da Allah ya ga dama da ya sa halitta gabaki ɗaya sun zama al'umma guda ɗaya, amma ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya jika, sai ce saboda haka ya halicce su. Saboda haka kada ku yi tunanin ko a baya an mu yanzu kan mu haɗe. Insha Allah nan gaba kaɗan ma akwai taro da za mu yi a nan garin Kaduna wanda ni ne jagoran shirya wannan taro. Zan gayyato shi sai dai Abubakar Maɗatai zai zo wannan taro insha Allah da za a yi na ba sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kariya. To saboda haka wannan ko jahili ko makawo ya shafa, sai da Malam Abubakar Maɗatai ya san wallahi malami ne. Hassada ne kawai irin naku na Wahabiyawa. Saboda haka ku ci gaba da jin shi.
Dole sai an auna maganganun ka da ka rubuta a mahanga ta ilimi. Idan ilimi ya karɓe su, sai a tabbatar da cewa eh, kai kana da karatu ko kuma kai malami ne. To, sun zo suna ta surutai wai yayi rubuce-rubuce, har yanzu ba a samu wani bawahabi da ya zo ya ba shi amsa ko ya masa raddi ba. Suna cika baki, shi kuma wannan abin yana ɗaukarsa a matsayin cewa kamar abin da suke faɗa gaskiya ne. Tare da cewa rubuce-rubucen nasa, ai ba fitowa ake yi da su ba, koyewa ake yi, ba fitowa da littattafan. Ba kowa ne yake buƙatar littattafan naku ya samu ba, saboda kuna jin tsoron su shigo hannu a karanta, a yi muku martani, a tona asirinku ga al'umma. Shi yasa kuke jin tsoro. To, har suna cewa wai ya rubuta wani littafi da yawa Wahabiya raddi, ya yi kace-kace da Wahabiya, amma har yanzu ba ba shi amsa ba. Ba ba shi amsa ba ne. Ku je ku bincika littafi, ana samun sa kasuwa? Ba a samun sa kasuwa. Akwai wasu ma a Kano ɗin sun ne malamai ne na sunna, sun nemi ya ba su wannan littafin, amma har yanzu ya ƙi. In kuma ka je ka
To, kun ga wannan ya tabbatar da Bashir Argungu maƙaryaci ne ko mahaicin addini ne. To, idan ba ku manta ba, Wannan littafin kwanaki na ɗaga shi. Wannan littafin ni a kasuwa na je na siye shi a Kano. Ya ce ba a samu a kasuwa. Ina zuwa kasuwa, ina ga shagon da na fara tambaya, a nan na samu wannan littafin. Ba wurin Malam Abubakar Maɗatai na je na siya ba, ko ba wurin ɗaliban shi na je na siya ba, amma ka ji da yake maha'incin addini ne, maƙaryaci, ya ce wai littafin akwai wasu ma wanda ahalus sunna ne suna nema a Kano, Malam Abubakar Maɗatai ya ƙi ba su wannan littafin. Ƙarya ne, wannan littafin yana kasuwa, wallahi al'azim ni a kasuwa na siya. Kuma ka lokacin da na siya littafin nan yanzu ya fi ƙarfin wata 7 ko 8, kuma a kasuwa na same shi. Gashi, kaga wannan ya tabbatar da Bashir maƙaryaci ne. Wannan littafi akwai shi a kasuwa, gashi kamar yadda kuke gani, a kasuwa ni na siya. Na'am.
Kasuwa kuma ba za ka samu ba. To in dai don mu kan rubuta ka ce wai kusakuran mu ko abubuwan da muke a kai wanda ba ya da kyau, to ai mu ya kamata a ba. In son kake yi mu karanta mu gano abin da yake na gyara, ba shari'a kake talla ba. To ai mu ya kamata a raba ba, ba wai mutanen ka yan ɗariƙa. To amma sai aka samu akasin haka. Sai ka hana littafin ya shigo hannunmu, amma kuma sai ka ci gaba da rarraba ma mabiyanka ko kuma ‘yan uwanka na ɗariƙa suna karantawa, eh, ga wani shi kenan ya zo ya yi ƙoƙari ya tona asirin wahabiya. To ba abin da wannan bawan Allah ya yi, alhamdulillah, ni littafin ya shigo hannuna, dama na daɗe ina neman littafin ban samu. In na bincika kasuwar Kano ta Kurmi a ce babu. To alhamdulillah ya shigo hannu, kuma za mu ɗan yi bayani akan shi wannan littafi ɗin, wanda zan nuna muku hotonsa, sai mu yi bayani a kansa a taƙaice, sai mu wuce abu gaba. Gashi, eh, kun gansa da kyau ko? Mai suna Awasimul Ummatil Muhammadiyya, yadda ya rubuta zan karanta. Minal Qawasimil Wahabiyya. Kun gan shi da kyau ko? To, wai wannan littafi shine ya rubuta da su yara ne suke ganin cewa duniyar wahabiya ta kasa ba su amsa. Ba haka ba ne. Dalili na farko shine wancan da na faɗa, sun ɓoye littafin. Dalili na biyu, shirme da bankaura da tatsuniya da ha'inci, kai ƙara da jahilci wanda yake cikin littafin nan, wallahi Allah ya yi yawa da shi. Ba ka sanin cewa Abubakar Maɗatai azzalumi ne, kuma maƙaryaci ne, kuma maha'inci ne, wallahi sai ka karanta wannan littafi. Duk zage-zagen da kuka san yaran nan na yi, wayancan jahilai na Bauchi, su zage Ibn Taymiyyah, su zage Sheikhul Albani da sauran maluma na sunna. To kun ga wanda ya koya musu, daga wannan littafin suke ɗaukowa. Duka.
To, ka gani, in za ku yi adalci, in za ku yi adalci, shi Abul Fatih Assani da shi da Nasiru Ado Musa, in kuka lura da shi Imamu Junaidu, wannan littafi zai wahala kaga sun ɗaga shi sun yi ma wannan da shi, sun kafa hujja da shi, amma kaji ya ce duka abin da suke faɗa nan suke ɗaukowa saboda ƙarya. Sannan ya ce ma Malam Abubakar Maɗatai azzalimi. Ina zaluncin da ya maka? Muna so ka nuna zaluncin da ya maka, kai ya zalunce ka. Kawai dai wannan littafi an tona muku asiri a cikin shi. Duk wani abu da ka sani na makircin wahabiyawa, an ka nemi littafin nan wallahi zaka samu. Wanda yake nuna kafirci da shirka irin na wahabiyawa akwai shi a cikin littafin nan. Gashi yana cikin wannan littafi. To shine abin ya bashi haushi, ya rasa me zai yi, shine zai zo ya kushe littafin. To kushe littafin nan yanzu ka sa mutane da dama marasu da littafin. Za su nema menene? Za su nema littafin saboda abin da ke cikin littafin kowa zai je ya gani. Kuma idan kai jahili ne, yadda kake ƙoƙarin ka nuna wa mutane, in kai jahili ne, ai akwai malamai. Kuma yanzu ni mai ɓarota zan bayyana da jahilcinka a wurin karanta sunan littafin ma baka iya ba.
Kalmomin da suke jikin littafin ma zan sa muku al'umma ku ji yadda yake karantawa, kuma in ce ba daidai ba ne. Kuma ku ɗinnan da masu kallon mu da masu sauraron mu, ai kuna da malamai. Ka je ka samu malamin ka ce wannan kalmar da wane mai ɓarota ya karanta ta ya ce ga inda ake karantawa. Bashir Argungu ya karanta ya ce ga inda ake karantawa, wanne ne daidai? Malamin ka zai gaya maka gaskiya. Wallahi furta kalmar ma bai iya ba, balantana ya san ma'anar kalmar. Ku ci gaba da sauraron shi.
Da za mu tun shi kansa Maɗatai ɗin za mu tona masa asiri. Sannan ku da kuka dogara gare shi, kuma asirin ku zai saboda kwata-kwata abubuwan da ya gina, ya gina su ne akan zalunci, bai gina su akan ka'ida ta ilimi ba. To, abu na farko da ya kamata mu sani shine, alhamdulillah, tun da littafin ya shigo hannu, to za ku ji abubuwa na ban mamaki, za ku ga yadda ake khiyana ilmiya da ƙarya, za ku gani. Kuma abin da yawa mutane ba su sani ba, shi wannan littafin kwafi ne ya yi, ya nakalto shi ne daga wasu littattafai, duk za mu tona masa asiri. Ya nakalto ne wasu ne suka zagi Ahlus Sunna, suka yi rubuce-rubuce, ‘yan bid'a ne, ya je ya ɗauko waɗannan maganganu kuma ya jingina wa kansa, ya yi abin da ake kira da asariqatul ilmiya, ya yi sata, ya yi sata ta ilimi, ya yi alkhiyanatul ilmiya. Daga cikin amana ta ilimi, in ka ɗauki maganar wani, to wajibi ne ka faɗi sunan wannan mai magana ɗin, kuma ka faɗi ina ka ɗauko ta. Amma da yawa ya ɗauko.
To, idan dai Malam Abubakar Maɗatai wannan littafin sata ya hahaɗa, to babu ƙaramin babu babban ɓarawo irin Abubakar Gumi. Abubakar Gumi, ku je ku duba tafsirin Shiraddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, gabaki ɗaya tafsirin Jalalaini ya sata, yi kwafi kawai ya mai da shi nashi. E ba ƙoƙarin Abubakar Gumi bane. Inda Abubakar Maɗatai, Malam Abubakar Maɗatai wannan littafin ya sato ne a cikin littafin mutane ya kwaso, to Abubakar Gumi shine farkon ɓarawo, domin ya riga Abubakar Maɗatai zuwa. Littafin Raddul Azhan na Abubakar Gumi gabaki ɗaya tafsirin Jalalaini ne ya kwafi. Gara ma shi Abubakar Maɗatai ya haɗa littattafai da dama, ya ciro wannan, ya ciro wannan, ya ciro wannan, ya haɗa ya wannan. Kuma babu wani littafi na duniya da zaka ce yau an gina wannan littafin akan maganar mutum ɗaya ne kawai. Damar littattafai na duniya zaka ɗauko wannan maganan wane ne, ka ɗauko maganan wane, ka ɗauko magana, sai ka haɗa. Amma kai ne kai littafin, asalin maganan ba taka bace, daman ta malamai ne. Amma da yake Bashir Argungu maha'incin addini ne, azzalimi ne, kuma jahili ne, da ƙiƙi ne, ya zo yana ƙoƙarin ya ga ya rusa wannan littafi. To wannan littafi kuma ilal amam, kuma duk manafincin da ke cikin wahabiyanci da kafirci da shirka yana nan yana ƙunshi a cikin littafin, kuma zan zo in sa muku littafin in karanta muku.